Haka dai ana so mutum ya gabatar da aikin alkhairi idan yana buƙatar Allah ya ainihin wato biya masa buƙatarsa. Kar ku manta da hadisin al-thalathatu alladhina tabaqat alaihim sakharatu, mutanen nan guda uku waɗanda suka yi tafiya, sai dutse ya zo ya tare musu kogo, da hadiri ya taso suka je suka ɓuya a wannan kogo. Ɗaya daga cikinsu ya gabatar da wani aikin alheri, sai ya ɗaga hannu ya addu'a, sai Allah ya biya masa buƙata, sai ya tura dutsen daidai lokacin yadda ba za su fita ba. Abin da ya faɗa shi ne, ya Allah, idan dai ni mai biyayya ne ga iyayena, to ka ainihin wato bani ka buɗe mu mu fita daga wannan kogo. Kuma abin da ya yi shine, iyayensa marasa ƙarfi ne, ƙarfinsu ya ƙare, sai zama hatta abin da za su ci a wuni sai idan shi ya kawo musu sannan su samu su ci, sai in ya kawo musu sannan su samu su ci. Wannan ta sa ya zama duk dare ko sun yi bacci sai ya bari sun tashi sannan ya ba su abin da za su ci sannan su koma su kwanta. Wata rana ya je ya nemo wa abin da iyayen za su ci ya kawo musu, sai samu sun yi bacci, ga ƙananan yara kuma suna ta gunza ihu, su ma ba su ci ba. Ya hana yaran, ya ce sai uwata da ubana sun tashi sun ci wallahi kafin na baku. Sanda iyayen suka farka, ka duba tausayi irin na yaro, ka duba rahin ji irin na yaro, ka duba yaro yadda bai san babu ba, bai san an hana shi ba, ka dake shi ya dawo, amma Allah ya hana su. Ya ce ba zan ba kowa ba a cikin ku sai uwata da ubana sun ci kafin ku ci. Sanda iyayen suka farka ya ba su suka ci suka sha suka koshi suka koma bacci, sannan ya je ba wa yaran. Ya ce ya Allah, in na yi haka ne dan neman yardarka, to yau ina da buƙata, Allah ka biya min buƙata. Wannan bawan Allah ya daga hannu roki Allah cewa Allah ka buɗe mu. Kawai yana sauke hannunsa sai dutse ya kauce daidai da abin da ya roki Allah, Allah ya masa. Ɗaya daga cikinsu kuma yar babbansa ne ta zo neman buƙata, ya ce ba zai bata ba sai ya kwanta da ita. Ta ce ba za ta iya ba, ta tafi. Ta ƙara dawowa, ya ce fa ba zai bata komai ba sai ta yadda. Ta tafi, ta ƙara dawowa. Daga ƙarshe dai da ta ga ba zai bata ba sai bukatarsa ta biya, ta ce ta yadda. Sanda ya daidaita a kanta zai yi zina da ita, sai ta masa wa'azi, ta ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka sanya zoben da ba haƙƙinka ba ne ba, kar ka yadda ka sanya zobe ko ka cire zoben da ba haƙƙinka ba ne. Ta mar Hausa ta masa nasiha. Ya ce yana jin wannan magana sai rawar jiki da karkarwa ta kama shi. Dama Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkaluna. Na rantse da Allah, in dai kai baka cikin musulman da za a jawa aya ka bar abin da kake yi, a jama hadisi ka bar abin da kake yi, ka sauko daga fushinka, ka bar wannan aikin sabo, in dai baka cikin irin wannan musulman, to kai mutumin banza ne. Bi nassil ayati wa bi nassi hadithi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ce mumine na gaskiya su ne waɗanda idan an ambata musu Allah wajilat qulubuhum, sai zukatansu su haurawa. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, idan an karanta musu ayoyin Allah kuwa zadatuhum imana, sai su ƙara musu imani, wa ala rabbihim yatawakkal. Wannan bawan Allah yana jin wannan magana sai jikinsu ya haurawa, sai ya ɗaga ta, sai ya ɗauko ya buɗe jakarsa ya ɗebo abin da zai biya mata buƙata har zuwa wani tsawon lokaci, ya miƙa mata ya ce je ki. Ta kama hanya ta tafi, sai ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, in dan kai na bar wannan abun, ba tsoron wani na ji ba, ba tsoron kowa na ji ba, na samu dama dukiyata ta samar min da abin da nake so zan yi, amma tsoron ka ya hana ni, to Allah ka fitar da mu daga wannan guri. Yana ajiye hannunsa shi ma kawai sai dutse ya kauce, amma bai kai su fita ba. Sai na ƙarshe shi kuma wani ne ya zo ya mara aikin kwadago jama'a, kamar misali a ce ya zo ya mar noma, ya mar barema, yamma na yi ya zo ya duba bawan Allah bai gan shi ba, ina bawan Allah in biya shi haƙƙinsa baya na, sai ya ajiye mar haƙƙin. Shiru shiru bai zo ba, har ta kai matakin da ya ga haƙƙinsa nan yana zaune haka kawai galala babu wani ci gaba. Kawai sai je siyo akuya guda ɗaya sai ya zo ya ɗaure masa. Akuya ta dinga haihuwa, ta dinga haihuwa shekara da shekaru. Wata rana sai ga wani bawan Allah a wani irin siffa, da ya mara aiki yana matahi, yanzu ya kai kusan shekara 45 zuwa 50. Ya zo ya same shi ya ce ala gafarta malam, ka gane ni? Ya ce kai, ban gane ka ba. Baka gane ni ba? Eh. Ka tuna ranan kaza ga watan kaza shekara ta kaza da kaza akwai wanda ka ɗauka ya maka aiki iri kaza, kace za ka biya shi kaza? Ya ce lalle an yi haka. Ya ce to ni ne, ka san ko in dai ba ni ba ne da ba zan baka labarin yadda abin ya faru ba. Ya ce gaskiya ne, kai ne. Ya ce ai na ga ma kamanni. Sai ya ce to na zo karɓar haƙƙina. Sai ya ce masa kaga wannan garken? Ya ce gaba ɗaya haƙƙinka ne. Ya ce a bawan Allah, in wasa kake min da Allah ka gaya mu.
In kuma da gaske ne ka gaya mun, ni haƙƙina 'yan ƙwandaloli na da zaka biya ni na barema da nema shi zaka biya ni. Ya ce a'a malam, ba zan ma wasa ba. Da ka tafi, bayan ka tafi sai na ga ajiye kuɗinka bai da amfani, sai na sayo ma akuya, sai na ɗaure, na ci gaba da kula ma da su. Yanzu su ne wannan duk wahalhalun da aka yi a cikinsu aka yi, a kama a sayar a saya musu abinci, a kama a sayar a biya mai gadi. Yanzu ga garke nan guda, kora ka tafi abinka. Yau mutane da gangan suke cinye haƙoƙin mutane, kuma suna so Allah ya biya musu buƙata. Ƙarya ne, na rantse da Allah. Da gangan wani zai cinye haƙƙin wani ya zalunce shi, kuma wai yana so ya kwana lafiya, kuma yana so Allah ya biya mar buƙata. Wai muna so waɗannan shugabanni su dawo su saurare mu bayan mu ma azzalumai ne, bayan muna zaluntar junanmu. Kun ji yadda magabata suke. Ina matan da suke zina wai don su samu abinci? To kun ji yar uwarku, ita ta ki yadda a yi zina da ita, har ta kai matakin da an samu damar haka akan ta, amma tana cike da tsoron Allah. Har yanzu bata yadda ba, ta ce bawan Allah, ka ji tsoron Allah, kar ka cire zoben da ba haƙƙinka ba ne. Ya ɗaga ta kuma Allah ya biya mata ba. Mutane suna cinye haƙƙoƙin. To ka ji wannan garke guda ya ɗaure na dabobi, ya ce kora abinka. Wallahi haka bawan Allah nan ya kora. Kai a ruwayar ma ya ce ko da tinkiya ƙwaya ɗaya ya ce min malam ga ladan kula min da ka, ya ce bai bani ba, kuma ya ce ban damu ba. Ya ce ya Allah, in dan kai ne wannan, Allah ka fitar da mu daga wannan rami. Karanta Riyadu Salihina tare da sharhin Sheikh Uthaymeen, ka sha karatu a ciki. Dubi sharhin Sheikh Uthaymeen da yawa wannan hadisin a cikin Riyadu Salihina, ka sha karatu, na rantse da Allah. Don haka yana ɗai sauke hannunsa sai dutse, dama su uku ne, sai dutse ya buɗe gaba ɗaya. Fa kharaju yamshuna. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, yace kawai sai ga su sun fita suna tafiya abin su. Gari ya waye, ruwa ya ɗauke, gari ya yi sanyi. Allah ya hana iska ta buge su, ruwa ya dake su, ya tseratar da su, sannan kuma ya fitar da su, babu abin da ya taba suka kama hanya suka wuce garin su.